Assalamu alaikum. Idan ka ga yarinya ta haɗu tana wucewa, kuma kai ka ji a zuciyanka kana son ta, to kullum abin da zai zo mind ɗinka shine ka yi amfani da wannan method ɗin: indirect approach stroke opinion approach. Dole in ka ga yarinya, kafin ta baka namban ka, sai ka kirkiri wani abun da zaka gaya mata ta faɗi ra'ayinta, kuma ka tabbatar abun yana da daɗin ji ko kuma yana da ban dariya. Misali, "Hello," ko "Salamu alaikum, you sound smart and I need your opinion on this. Kai, gaskiya kina da wayewa, kina da wayo, kuma zan so a ce na ina son in ji ra'ayinki. A friend of mine just broke off with his girlfriend yesterday, and the girl betrayed or cheated on him with a friend, with a guy who we all thought is a friend. And in our own thoughtful, we thought most ladies do not cheated or betray with somebody who we thought is a friend, because we thought that a girl who friendzone you will never date you. But I need your opinion on this because I need opinion from a lady perspective." Abokina jiya ne ya rabu da yarinyansa. Dalilin rabuwansu shine ta yaudare shi. Kuma ta yaudare shi da wani wanda take cewa abokinta ne, friend nata ne, ba masoyinta ba. Kuma mu a tunaninmu mun ɗauka cewa mata ba sa soyayya ko ba sa yaudara da wanda suka ɗauka friend nasu ne. The moment idan mace ta yi friend zone ɗinka, ba ta yi soyayya da kai ba. Amma sai abun ya bamu mamaki. To amma ina neman ra'ayinki saboda ke mace ne. Me kake so ka isar? Ka ga maganan yana da daɗi. Kana son namban ta ne, ka so ta, amma ka kawo wani magana na hikima da wayo. Ka gane? Abokina develop a label and stigma on a ladies. Abokina ya fara tsanan mata har ya sa musu namban tabon tsana. To amma ina son ra'ayinki a wannan saboda mata sun yaudare shi. Shi har ya fara ɗauka, he thought that the guy she cheated on because he has money. Ta ɗauka cewa saboda gayin nan da ta betray ɗin shi saboda wannan gayin, ta yaudare shi saboda wannan gayin, ya ɗauka cewa ta yaudare shi ne saboda gayin yana da kuɗi. Ni kuma na ce, "No, it was not because of the money." Na ce, "A'a, ba wai saboda kuɗi bane ta yaudare shi. It was because he was doing something wrong." Dalili a nan shine yana yin wayansu wani shiriritan abubuwa ne, shi yasa ta rabu da shi. To amma ina son ra'ayinki a wannan saboda kina da wayo, kuma zan so a ce na ji ra'ayinki. Kaga za ta ji daɗi, ko da a ce tana sauri, za ta tsaya ta saurare ka, ta ji me za ka faɗi. You understand? Kaga ka fita daban a cikin maza. You understand? Kuma daga nan, bayan ta baka ansa, kai ka miƙa mata waya ta sa maka namba. Bayan ta miƙa maka waya, na sha gaya muku cewa yarinyar da ka haɗu da ita for the first time, kar ka yaba ta ka ce, "Yo, she is beautiful." Is a very wrong. This is a general statement wanda kowa yana faɗin cewa she is beautiful. Rather, use specific statement. Mene specific statement? Shine ka ce mata, "Ka, I like your nose, gaskiya hancinki ya birge ni. I like your eyes, ka kina da idanuwa mai kyau." Kar ka yaba jikinta physical ka ce tana da kyau. Ka zama different, wanda abubuwan da maza ba sa yi. "Kai, gaskiya kina da tsayi, tsayin ki ya birge ni." Wannan kalman ba kowa yake faɗi ba. Tsayi, hanci, ka yaba hanci. Sai dai ka ga maza suna cewa she's beautiful. Wannan kowa yana gaya mata, ba wani abu mai wannan bane. Idan kana neman more details yadda zaka tare mace, yadda zaka yi magana da ita, ka tuttube ni a inbox. Wannan na ɗan highlighting maka ne kawai, amma dai abubuwa da yawa sai ka tuntube ni ne zaka samu, insha Allah.
For more information, ka tuntuɓe ni a WhatsApp. Allah samu dace. Thank you.